Tana bayani akan wani hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya warware mana dukkan matsalan nan tamu da muke ciki ta yau. Wannan hadisi wanda al'imamu Tirmizi da Ibnu Majah suka rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: "Man asbaha minkum aminan, man asbaha minkum aminan fi jasadihi, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha." Wanda duk ya wayi gari a cikin gidansa da unguwarsu da garinsu da ƙasarsu akwai zaman lafiya. Wato abu na farko da ake buƙata a duniya gaba ɗaya shine zaman lafiya. Abin da kowace ƙasa take ba wa mahimmanci a matakin farko shine zaman lafiya. Abin da kowace jiha take ba wa mahimmanci a matakin farko shine zaman lafiya. Abin da kowane mai gida yake so a cikin gidansa shine a samu zaman lafiya. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya wayi gari a inda yake, sawa'un a cikin gidansa ne, ko a unguwarsu ne, ko a garinsu ne, ko a ƙasarsu ne, ko ma a duniyar ce baki ɗaya akwai zaman lafiya, to ya samu ni'ima babba daga cikin manyan ni'imomin Allah guda uku. Mu'afan fi jasadihi, sannan ya wayi gari lafiyarsa ƙalau, jikinsa da lafiya, ba shi da wani ciwo ko wata larura da tafi ƙarfinsa, ko dai babu larurar kwata-kwata, ko kuma akwai larurar amma yana iya shawo kanta ta hanyar shan magani ko kulawa da ita. Ma'ana dai yana da lafiya a ƙasarsa, yana da lafiya a jikinsa. Lafiyar ƙasa da lafiyar jiki. Sai ya ce wa indahu qutu yaumihi, kuma yana da abincin da zai ci a wannan ranan ma. Wannan ya nuna mana mahimmancin abubuwa guda uku da Annabi alaihi salatu wassalam ya lissafa a cikin wannan hadisi. Na farko shine lafiyar gari, na biyu shine lafiyar jiki, na uku shine lafiyar ajihu. Kowane ɗaya daga cikin ukun nan, idan aka wayi gari ƙasa ba lafiya, ko gari ba lafiya, ko unguwa ba lafiya, ko gida ba lafiya, to wannan rashin lafiyar garin da rashin lafiyar ƙasar shi kansa babban musifa ce da za ta sa komai ya tsaya cak. Shi yasa za ku ga ƙasashen da suka faɗa halin yaƙi ko suka faɗa halin rikici ko wata annoba ko wata kwalara ko wani tashin hankali ya faɗa musu, za ka ga cewa komai ya tsaya. Mu dubi ƙasashe kamar ƙasar Sudan. Ku duba yadda yaƙi na cikin gida da rikici na siyasa ya hautsina ƙasar gabaki ɗaya, baƙi suka gudu, 'yan ƙasar ma suka fice, makarantu aka rufe, asibitoci aka rufe, ma'aikatan gwamnati aka rufe, kawai gawawwaki ake ɗiba da ganima. Ku duba abin da ya faru a Siriya, sama da miliyoyin mutane suka yi gudun hijira suka bar ƙasar. An rufe makarantu, an rufe asibitoci, an rufe ma'aikatan gwamnati. Yaƙi kawai ake yi. Ku duba abin da ya faru a Iraki, yadda ta kai mutum zai cire rufin kwanon gidansa, ya ciro AC AC na gidansa da fankoki da makunnansu, ya zo ya kasa a gefen titi yana neman mai siya domin ya bashi kuɗin da zai ci abinci. Ku duba abin da ya faɗa a Libya, suna zaman lafiya, suna cikin kwanciyar hankali, rigima ta ɓarke. Ku duba wannan rigima yadda ta bayu zuwa ga kecewar ƙasar da tarwatsewar ƙasar da faɗawa halin yaƙi, har sai da ta kai ana sai da mutum, ana kasa mutum a kasuwa, ana cinikinsa yadda ake cinikin akuya. Irin wannan musifar, abin da ke haifar da ita Daga ciki manya-manya akwai talauci da rashin adalci. Idan jama'a suka faɗa talauci, kamar da muke gani yanzu, mafi yawan taɓarɓarewar tarbiyya da taɓarɓarewar halayya da taɓarɓarewar ɗabi'u duk suna komawa ne zuwa ga faɗawa halin talauci. Jama'a, ana fa cikin talauci. Mu da muke sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a, mu fa muka san ana cikin halin ƙaƙanikayi. Ko kun san musifa ta kai, bala'i ya kai, tashin hankali ya kai. Wata mata ta bugo min waya tana tambaya cewa mijinta ya gudu, ya batta da 'ya'ya. Sai ta masa waya take gaya masa, yaran nan fa ba su karya ba tun safe. Sai ce to shi ya zai yi? Shi ma ai dalilin da ya sa ya gudun kenan. Ta ce ya za a yi? To ta bincika makota, su ma halin da suke ciki kenan. Ya za ta yi? Kun sa ƙarshe ce mata ko me ki yi, ki samu abin da za ki cike da 'ya'yanki. Ta ce komai? Ice komai. Ta ce hazzina? Ya ce hazzinan ma. Na leƙa yara da suke rufe a wani kurkuku, kaso 60 daga cikin yaran nan matasa ne, kuma mafi yawansu sace-sace ne. Kuma in ka tattauna da ɗaya bayan ɗaya, za ka ga harka ce ta talauci, ta rashin abin da za a ci. Mutum zai zo fatawa, mutum 100 in sun zo fatawa, 70 ta yunwa ce. Mutum zai koma gefe da kai ce, malam, ina da fatawa. Wani zai ce mu akara makalla, ina da fatawa. Na ce to Allah ya sa na sani. Ya ce a kama sani. Na ce me? Ya ce kwanon masara 5 ne kawai. Na ce shine fatawar? Ice shine fatawar. Ba wata fa. Ice ba matsala, in wannan ya gyaru sallah ma ta gyaru. Ya ce in zan yi tuwo yanzu, akara makalla, in zan yi tuwo ina buƙatar kwano 2 masara. Da daddare kullum sai na buƙaci kwanon masara guda 2. Kwanon masara nan ya haura 1,000. Ina buƙatar kwano 2 a wata, kwano 60 nawa kenan? Ina buƙatan 60,000 domin yin tuwon dare na wata guda. Wannan masara ce zallanta, banda nuƙota, banda miya, banda itace, banda kananzir, banda mai, banda kayan miya. In ka lissafa wannan kayan miyan da komai da girkin zai ci 1,000. To ina buƙatar 60,000, 90,000 domin yin tuwon dare a gidana. Ni kaina jari na da nake juyawa nake cin abinci bai kai haka ba. Ce to malam, ɗaya daga ciki na kenan cikin al'umman da suke fama da wahala a cikin ƙasar nan. Malam, in kuna da hanyar da za ku gaya shugabanni don Allah su yi iya abin da za su yi, su aje komai, a sa state of emergency akan harkar abinci. A ɗau matakin gaggawa akan harkar abinci. Asibitoci cika suke yi, amma idan ka bincika za ka ga mafi yawa yunwa ce. Wani ya ce min ya fito haka da motarsa, wani ya zo zai wuce a keke, sai ya tura na kan keken. Ice da mutumin ya faɗi sai ya ƙi tashi. Aka aka ya tashi ya ƙi tashi. Aka ɗauke shi, ya ce suna shiga wani kemis sai da aka ƙara masa ruwa 5. Ya ce amma dai ba turewa ta bace, dama babu ruwa a jikinsa. Sai da aka ƙara masa ruwa 5. Ice na ɗan ko ɗan 3,000 na bashi, sai ya murmure. Shi na sai ya ɗauke kansa ya ce ai ba komai, kawai zai wuce gida. Ashe watakila tunani yake ya baro iyalansa a wani hali, ruwan jikinsa ya ƙare, yana tunanin iyalansa halin da suke ciki, shi ne ya samu, ko za mu ce ya sa'a aka ɗan ture shi. Ya ture wannan sai ta zama ita ce hanyar da zai samu a ƙara masa ruwa, sannan a bashi abin da zai ƙara wa iyalansa ruwa. Jama'a, akwai abin tausayi. Duk wanda yake da hali, ko gidansa da fenti, ko a ga ɗan wadata, kai kanka ka san halin da ake ciki kenan, ana yawan yi maka sallama. Ta kai yanzu waɗanda suka kasa yin sallama sai dai su yo text. Ce don girman Allah ga akawun ɗina, ka dubi girman Allah ka taimaka min, ko da da 1,000 ne zan wa iyalaina karin kumallo su tafi makaranta. A irin wannan hali da ake ciki, to sai kuma rashin adalci kuma ya zo, suka haɗu da talauci.
To shi ne za ka ga ƙasa ta yi bindiga. Da dama mutane a fusace suke, a yunwace suke. To duk wani abu da za a yi, dole sai an yi taka tsantsan. In ba haka ba, sai ka ga ƙasa ta faɗa cikin halin ƙaƙa yi. Allah kai jefa mana ƙasar nan halin yaƙi ko tashin hankali ko rigima ko fitina. So da haka mu kai ƙaranmu ta farko zuwa ga Allah mahaliccinmu, mu gaya masa damuwanmu, mu yi addu'a, mu kyautata halayenmu da ɗabi'unmu, mu gyara alaƙanmu da shi. Sannan mu kai ƙara zuwa ga waɗanda suke shugabantanmu cewa fa ya kamata ba rigingimu ne suka fi damunmu ba. Abin da ya fi damunmu, ya za a samar da aikin yi da sana'a da abinci a cikin al'umma. Wannan shine abin da yake damun jama'a. In kowa ya ci ya sha ya ƙoshi, ai rigiman ma sauƙi take. Amma ka yunwata mutane kuma kana shirin yi musu adalci, ka gaya min yadda al'amari zai kyau. Zalunci da talauci in suka haɗu, kowanne zafafa kowanne zai yi. Da mutum yana jin haushi bai ƙoshi ba, kuma ka zo kuma ka ɗauki haƙƙinsa, ka ɗauki alhakinsa, ka ci zalinsa, ka gaya min yadda zai yi. Sa'ad da aka ci muna da imani, muna da musulunci, shi yasa ma kana yi kana tuna lahira. Ka san ko da duniya ta suɓuce ma, to ka san dai akwai lahira. Saboda haka wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi manyan matsaloli guda uku, kuma ya faɗi maganinsu. Asbaha minkum aminan fi sirbihi, ya ce duk wanda Allah ya masa ni'imar zaman lafiya, da haka duk abin da zai kawo zaman lafiya tun daga sama har ƙasa, ya kamata shugabanninmu da mu mabiya mu yi duk abin da za mu tabbatar mun zauna lafiya. Ina dubawa a wani site na Majalisar Ɗinkin Duniya, sun ware ko ranar 22 ne ga watan June shine ranar zawarawa ta duniya. Suka ce akwai zawarawa a duniya sama da miliyan 250. Wannan official website ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sun faɗi dalilai wajen guda huɗu ko biyar da ke kawo yawan waɗannan mata. Suka ce daga ciki akwai talauci, akwai yaƙi, akwai hatsarurruka da masu gida suke hawa wajen tafiya nema wa iyalansu abinci, wanda yake kawo hatsarin mota, hatsarin wato abin hawa, wanda da yawa mutane suke mutuwa a nan su bar iyalansu a gida, wasu halin yaƙi, wasu kidnapping, wasu kashe-kashe. Ko jiyan nan na ga wato a hanyar Lafiya 'yan kidnapping sun buɗe wa mutane wuta, sun kashe na kashewa. Ciki akwai mutumin da bullet ya same shi, amma dattijo ne, ba shi da waya ma da za a iya bugawa a ji ina iyalansa suke, balle a kirawo su. Sai hotonsa aka saka jina-jina, ana ganin ko akwai wanda ya san shi ya sanar da iyalansa cewa wannan dattijan an buɗe wuta akan motar da yake ciki kuma ta same shi, ta ji masa rauni, yana buƙatar halin gaggawa. Amma shi ko waya ma ba shi da ita, balle a ce a duba wayar tasa a ga lambar wani a kirawo ko ya san shi ya kawo masa ɗauki. Baka kuɓuta ba akan hanya, baka kuɓuta ba a cikin gidanka. Abin da ya faru a Gusau abin tausayi ne. Yara masu karatu, ɗalibai a cikin makarantar university ta gwamnatin tarayya da ke Gusau, aka shiga hostel ɗinsu aka kwashe yara. Jiya ina ji an ce sun kai kusan 40. 'Yan mata ne fa, duk wacce kaji an ce ta shiga jami'a fa ta haura 18. Yakka da ya kamata ka bata security, ka bata kulawa, yau ta wayi gari wani ƙato, wani shirgegen ƙato ya zo har cikin ɗaki ya ɗauke maka ya yi daji da ita. Ku gaya min yadda iyayen yaran nan za su kwana, ku gaya min irin yanayin da za su samu kansu, ku gaya min irin yanayin damuwa da iyaye za su shiga lokacin da aka shiga har cikin makaranta aka kwashe musu 'ya'ya. Ka kaddara kai ne abin ya faru a gare ka kuma 'yarka ce, yaya za ka ji? Wace irin damuwa da firgita da razani da rashin bacci? Abincin ma za a iya kawo maka ka kasa ci saboda halin yaya 'yarka take a hannun wani ƙato mara tarbiyya a cikin daji. Me makoman 'yarka tana hannun wani ƙato a daji ya zo ya ɗauke ta, baka san me zai mata ba, baka san me zai faru ba. Wannan kaɗai ya isa tashin hankali. Saboda haka jama'a, mu koma ga Allah, shugabanninmu su ji tsoron Allah. Wannan al'amari shi ya kamata mu yi aiki da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu samar da zaman lafiya a jihohinmu da gidajenmu da garuruwanmu. Duk abin da zai kawo tashin hankali ko fitina ko zanga-zanga ko zubar da jini, Ko bala'i ko ta rigima, to wannan ya kamata a ce a yi watsi da shi, kada a yi shi. Sannan abu na biyu, mu yi ƙoƙari tattalin arziki da abinci ya gyaru. Daga tsaro sai tattalin arziki, daga shi sai lafiya, harkar lafiya. Shi yasa waɗannan abubuwan guda uku, in ba su da lafiya, to fa ba wanda zai zauna lafiya. Lafiyar jiki da lafiyar gari da lafiyar ajihu. In an ce gari ma da lafiya, kai ba ka da lafiya, ai matsala ce. Ko an ce gari da lafiya, kai da lafiya, amma ajihunka ba lafiya, shi ma matsala ce. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan security guda uku, cewa lafiyar gari tana da alaƙa da mahimmanci da rayuwar al'umma, lafiyar jiki tana da mahimmanci da lafiya da al'umma, haka kuma lafiyar ajihu na ɓangaren abin da za a ci, a sha, a yi sutura, a yi magani, wannan shi ma muhimmi ne. Haka muna fata Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya shiga lamarinmu. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita. Allah ya yi mana dukkan damuwa, Allah ya yi mana dukkan damuwa. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah, duk abin da zai barazana game da lafiyarmu ko zaman lafiyarmu ko tattalin arzikinmu ko tsaronmu ko shugabancinmu, Allah kada ka kawo mana shi. Allah ka sa mu zauna lafiya a cikin gidajenmu, mu zauna lafiya a cikin garuruwanmu, mu zauna lafiya a cikin ƙasashenmu, mu zauna lafiya a yankunanmu. Allah, duk abin da zai kawo fitina, tashin hankali, rigima, zubar da jini, Allah ka kwantar mana da shi. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da arzikinka da rahamarka da jin kanka da alkhairin da kake rabawa. Allah ka sa da mu a ciki, Allah ka sa da rabonmu. Allah kai mana albarka, ka yi wa matanmu da 'ya'yanmu albarka, ka wa gidajenmu albarka, ka yi wa mulkinmu albarka. Shugabanninmu, Allah ka ba su hikima da basira yadda za su gudanar da mulkinsu cikin jin daɗi. Allah, wannan gwamna namu na Kano, irin ayyuka da ya ɗauko, Allah ka ba shi nasara ya ƙarasa su cikin nasara. Allah ka kaɗe masa dukkan fitintunu na fili da na ɓoye. Allah ka ba shi nasara, ka ba shi mashawarta na ƙwarai. Duk abin da zai tashi hankalinsa ko ya tashi hankalin Kano ko ya hana kam zaman lafiyar Kano, Allah kada ka kawo shi. Allah ka ba lafiya da zaman lafiya. Allah, duk waɗanda suke kasuwanci, ka sa wa kasuwancin nasu albarka, ka yalwata musu arziki da wadata. Allah, waɗanda suke noma suke kiwo, ka sa albarka a cikin nomansu da kiwonsu, ka yalwata musu arziki da albarka. Wanda suke sana'a da waɗanda suke yin kasuwanci da ma'aikata da waɗanda suke ofisoshi suke ayyuka, Allah ka ƙara musu basira da hikima, ka ba su ikon cin nasara a inda suke gudanar da ayyukansu. Allah ka yauƙaƙa, ka yalwata, ka faɗaɗa, ka sa albarka a tattalin arzikinmu. Allah ka shiri 'ya'yanmu waɗanda suka kangare, wanda ba su kangare ba, ya Allah muna roƙon ka tsare su daga kangarewa. Allah, duk wanda yake zaman lafiya a gidansa, ka ƙara masa lafiya da zaman lafiya. Wanda yake da fitina, Allah ka kawo masa da ita. Allah, masu lafiya a cikinmu, ka tsare musu lafiyarsu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin wadata, Allah ka tsare musu wadatarsu. Wanda ba su da wadata, Allah ka wadata su. Allah, muna roƙonka ka gyara rayuwarmu baki ɗaya, ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'o'inmu, ka kyautata tsakaninmu, ka cire mana hassada da gillu da ƙulli da munafunci da kafirci da shirka da biɗa da duk laifuffuka da za mu ya jawo mana fushinka, Allah ka kawar da su. Allah ka sa mana haƙuri da gaskiya da adalci da lafiya da zaman lafiya da albarka da alkhairi da san juna da haɗin kai. Allah ka yalwata mana waɗannan tsakaninmu. Allah, muna roƙonka da rahamarka da jin ƙanka da albarkarka, Allah ka lulluɓe mu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاة.